Ba.
Shugaba Tinubu ya naɗa ministan Niger Delta tare da sauya wuraren aiki ga wasu ministocinsa da za a rantsar a yau Litinin. Ƙungiyar Serap ta buƙaci a dakatar da tsaffin gwamnoni da suka samu mukamin minista daga cikin gwamnatin tarayya daga karɓar fansho a jihohinsu. Kwalejin fasaha ta Kano kuwa za ta fara karatun digiri bayan shiga wata yarjejeniya. A ƙasashen ƙetare, ECOWAS ta ƙi amincewa da shirin miƙa mulki na shekara 3 daga sojojin jamhuriyar Nijar. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Wannan rana ta Litinin, tushen aiki da ake cewa ko nasara na tsoranta, 4 kenan ga watan Safar shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 21 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da sauyawa Abubakar Momo wurin aiki daga ma'aikatar matasa ta tarayya zuwa ma'aikatar raya yankin Niger Delta. Kakakin shugaban ƙasar Ajuri Ngelale a wata sanarwa da ya fitar ya ce Tinubu ya kuma sake sauya tsohon gwamnan Osun Adegboyega Oyetola daga ma'aikatar sufuri zuwa tattalin arzikin ruwa. Haka kuma Bumi Tunji Ojo, wanda a baya aka naɗa shi a matsayin ministan tattalin arzikin ruwa, a mayar da shi ma'aikatar harkokin cikin gida, yayin da Sa'idu Alkali ya bar ma'aikatar harkokin cikin gida zuwa ma'aikatar sufuri. Sanarwar ta kara da cewa dukkanin ƙananan ministocin ma'aikatar man fetur da iskar gas za su yi aiki a ma'aikatar albarkatun man fetur ta tarayya. Tinubu ya kuma amince da sauya ma'aikatar muhalli da zaizayar ƙasa zuwa ma'aikatar muhalli ta tarayya. Za a rantsar da ministocin da ƙarfe 10 na safiyar yau Litinin.
To a nan kuwa ministoci guda 45 da aka naɗa a safiyar yau ɗin nan za su sha rantsuwar kama aiki a wani biki da shugaban ƙasa Bola Tinubu zai jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke can birnin tarayya Abuja. Taron zai gudana ne dai da alamar soma majalisar ministocin tarayya, ya kuma biyo bayan tantancewa tare da sahalewa da tabbatar da waɗanda aka zaɓa a matsayin ministocin. Da yake sanar da kammala rubuta dukkanin bayanan ministocin da aka nada a ƙarshen mako, ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya ce dukkanin ministocin da aka nada sun bi dukkanin tsari na cike daftari na bayanai da ya kamata, sannan sun karɓi katunan gayyata guda uku na bikin da za su kasance na masu rakiyar su. Ya ƙara da cewa kuma ministoci guda 45 da aka nada za su kasance a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ƙarfe 8 na safiyar wannan rana, gabanin ƙaddamar da taron wanda aka shirya zai fara da ƙarfe 10.
Tsaffin masu fafutukar yankin Niger Delta sun yaba da matakin da shugaban kasa Bola Tinubu ya ɗauka na mayar da shugabancin hukumar raya yankin Niger Delta NDDC zuwa fadar shugaban kasa. Sakataren ƙungiyar na farko Natsure Dumale a wata sanarwa da ya fitar a Fatakwal ya ce abin farin ciki ne jin cewa NDDC daga yanzu za ta riƙa kai rahoto ga shugaban kasa kai tsaye kamar hukumar raya arewa maso gabas. Dumale ya ce ci gaban ya kasance tamkar addu'ar da aka amsa, kuma ya tunatar da cewa a baya ya jagoranci neman shugabancin hukumar ya kasance ƙarƙashin ofishin shugaban kasa kai tsaye. Ya dage cewa yankin Niger Delta ya yi fama da rashin cigaba a tsawon shekaru saboda an bar masu son zuciya sun mayar da yawancin ayyukan da ake yi wa yankin zuwa wasu bangarori.
To nan gaba kaɗan za a yi a kan a wani mataki na idan ba ka yi ba ni guri, mata injiniyoyi a Najeriya sun buƙaci a ba su dama su gyara manyan matatun man fetur na ƙasar nan. To amma kafin nan, kwalejin fasaha ta jihar Kano ta sanya hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna da wata cibiyar ƙwararru kan saukar baƙi da yawon buɗe idanu ta Mona domin fara karatun digiri nau'in BSc da kuma MSc, sai kuma karatun PGD. Za a gudanar da karatun a ƙarƙashin jami'ar fasaha ta Akintola da ke Ogbomoso. Da yake jawabi yayin rattafa hannu akan yarjejeniyar, shugaban cibiyar John Daniel ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin samar da yanayi na koyo da koyarwa mai inganci da kuma ƙara damar samun ilimi ga matasa. A wata sanarwa da mai magana da yawun kwalejin fasaha ta jihar Kano Awal Ismail Bagwai ya fitar, ta rawaito mataimakin shugaban kwalejin Dr. Muhammad Umar Kibiya yana mai bayyana cewa haɗin gwiwar za ta inganta matsayin makarantar ta Kano Poly.
Kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kaddamar kwanan nan domin tantance ma'aikatan da gwamnatin da ta shuɗe ta ɗauka zai fara aikinsa na tantancewa a yau Litinin. Kwamitin a cikin wata sanarwa ya ce za a fara aikin a yau tare da ma'aikatan hukumar kula da asibitoci da na SUBEB a ɗakin taro na hukumar ɗaukar ma'aikata da ƙarfe 10 na safe. Har ila yau, ma'aikata daga hukumar ɗaukar ma'aikata CSC da na ofishin shugaban ma'aikata da kuma ma'aikatan da ke ƙarƙashin gidan malamai KSSSMB za a tantance su a ma'aikatar muhalli, sai ma'aikatan ƙananan hukumomi farawa daga ƙaramar hukumar Tarauni da za a tantance su a ofishin sakataren gwamnati. Sanarwar ta ƙara da cewa an shawarci jami'an hukumomi da ma'aikatu da abin ya shafa da su je tantancewar tare da bayyana fili da na sirri.
To tare da bayanan fili da na sirri a nan kuwa, jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta yi kira ga mambobinta akan su tashi tsaye domin kare demokuraɗiyya ɓangaren shari'a, yayin da jam'iyyar NNPP ta shirya zanga-zanga kan karar da ta ce har yanzu ba kai ga yanke hukunci ba kotun sauraron kararrakin zaɓe. Jami'in hulɗa jama'a na jam'iyyar ta APC a jihar Kano, Ahmad Aruwa, shi ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar a daren jiya. Ya bayyana cewa a 'yan jam'iyyar APC su yi taka tsantsan wajen tunkarar dukkanin wata zanga-zangar adawa da demokuraɗiyya da jam'iyyar NNPP za ta yi, yana mai jaddada cewar shirin zanga-zangar wani yunkuri ne kawai da gangan na tsoratar da ɓangaren shari'a da kuma daƙile tsarin demokuraɗiyya da bin doka da oda a 'yancin ɓangaren shari'a. A ruwa kuma ci gaba da cewar jam'iyyar APC a jihar Kano tana da yakinin cewa ɓangaren shari'a zai gudanar da aikinsa yadda ya kamata, domin haka ta tunatar da jam'iyyar NNPP cewar dukkanin wani abu da ya samu sakamakon hukuncin akwai kotun ɗaukaka ƙara da kuma kotun koli. Daga nan sai ya buƙaci ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar ta APC a kan su kasance cikin shiri tare da jiran ƙarin umarni na gaba daga jam'iyyar.
Lauyan kare haƙƙin bil'adama Femi Falana Sani ya buƙaci a sako dakataccen shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa bayan da ya shafe kwanaki 67 a tsare a hannun DSS ba tare da an gurfanar da shi a gaban kotu ba. Falana ya ce umarnin tsare Bawa ya ƙare, ya dage cewa tsare Bawa ya saba da tanadin sashe na 493 na dokar hukunta manyan laifuka ta shekarar 2015 ko kuma sashe na 35 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya bada izinin tsare wanda ake tuhuma na tsawon kwanaki 67 ba tare da an gurfanar da shi a gaban kotu ba. A cewar sa, a ƙarƙashin dokar adadin umarnin tsare mutum bai wuce kwanaki 56 ba.
To nan kuwa ƙungiyar nan ta Sayar mai rajin tabbatar da adalci da daidaito da kuma yaƙi da rashawa a hukumomi da ma'aikatan gwamnati ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ya fito fili ya umarci tsaffin gwamnoni da ke riƙe da mukaman minista a yanzu a gwamnatinsa akan su daina karɓar kuɗaɗen fansho da manyan motoci da sauran alawus alawus daga jihohinsu. Serap ta buƙaci a umarci tsoffin gwamnonin da su gaggauta mayar da dukkanin kuɗaɗe na fansho da sauran alawus alawus da suka karɓa tun bayan da suka bar mukaman jihohinsu zuwa asusun gwamnatin jihohin. Hakan ya fito ne ta cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun mataimakin darakta na ƙungiyar ta Serap, Kolawole Oluwadare, a ƙarshen mako. Tsafin gwamnonin da a yanzu suka zama ministoci a gwamnatin Tinubu sun haɗar da Badaru Abubakar na Jigawa, sai Nyesom Wike na jihar Rivers da Bello Matawalle na can jihar Zamfara da kuma Adegboyega Oyetola da Dave Umahi. Sauran sun haɗar da Samuel Lalong na jihar Plateau da Atiku Bagudu na jihar Kebbi da Ibrahim Gaidam na jihar Yobe.
A nan kuma jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kama dalar Amurka miliyan 20 da ake zargi na jabi ne a wani shingen binciken ababen hawa da ke hanyar Abaji zuwa Lokoja a cikin birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawon hukumar Femi Babafemi ya ce kuɗin jabin an same su ne a cikin wata motar bas ta taho daga jihar Legas zuwa Abuja, yayin da aka kama direban motar mai shekara 53. A wata sanarwa wacce Babafemi ya sanya wa hannu a ƙarshen mako, ya ce jami'an hukumar sun kuma kama miyagun ƙwayoyi na miliyoyin kuɗi a wani wurin ajiya na Alaba da ke yankin Ojo a jihar Legas.
To ana da labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta yi watsi da shirin miƙa mulki na shekara 3 da gwamnatin mulkin soja ta jamhuriyar Nijar ta gabatar. Jagoran juyin mulkin Janar Abdulrahman Tiani da ya a wata ganawa da tawagar ECOWAS a ranar Asabar, inda ya yi alƙawarin mai da Nijar bisa tafarkin mulkin demokuraɗiyya nan da shekara 3. Da yake mai da martani dai, kwamishinan harkokin siyasa da zaman lafiya da tsaro na ECOWAS, Abdul Fattah Musa, ya bayyana cewar ECOWAS ɗin bata amince da ƙudurin ba.
Wanda yake ingiza ɗaukar matakin soja. A wani ɓangaren kuwa, dubin dubatar 'yan jamhuriyar Nijar ne suka cika akan tituna a jiya, inda suka bayyana goyon bayan su ga gwamnatin mulkin soji a sakamakon yunkurin ƙungiyar ECOWAS na mamaye ƙasar. A hukumance dai shugabannin sojojin sun haramta zanga-zanga, amma dai a aikace ana barin masu goyon bayan juyin mulkin suna ci gaba da gudanar da gangami.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar ƙwararrun injiniyoyi mata ta Najeriya APWEN ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya baiwa injiniyoyi mata damar gyara matatan mai na ƙasa. Shugabar ƙungiyar Atinuke Owolabi ita ce ta yi wannan kiran yayin taron lakca da taron shekara-shekara na ƙungiyar a jihar Legas. Owolabi ta ce injiniyoyi mata a Najeriya za su iya farfaɗo da matatan mai gaba ɗaya cikin shekara ɗaya kacal. Ta ce Najeriya na buƙatar rage dogaro da ƙwararrun ƙasashen waje tare da ba da damar maki ga injiniyoyin cikin gida waɗanda suke da ƙwarewa daidai ko kuma suka wuce na ƙasashen waje.
Za ku saurari labarin wasanni.
To mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Mauricio Pochettino ya yi rashin nasara ta farko yayin da 'yan wasa guda 10 na ƙungiyar West Ham suka lallasa Chelsea da ci 3-1 a jiya Lahadi. A wani labarin kuwa, Spaniya ta lashe gasar cin kofin duniya ta mata a karon farko a tarihinta, inda 'yar wasa Okla Kamona ta zira ƙwallo ɗaya tilo da ta samu nasara akan Ingila da ci ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe da suka fafata a jiya Lahadi. A Najeriya kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ta yi rashin nasara da ci 4-3 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lita Benghazi ta ƙasar Libya a daren jiya. Ƙungiyoyin guda biyu za su sake karawa a fafata wadda za su yi a ƙarshen mako mai zuwa. A ƙarshe kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mai Lantarki Kiya FC da ke Gombe ta doke Kano Pillars da ci 3-1 a gasar cin kofin share fage ta Gusau da Ahalan da ke gudana a filin wasa na Abubakar Tafawa Balewa can jihar Bauchi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa da yardar Allah Warawa da ke jihar Kano da Bauchi za su kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 32, sai kuma Sokoto da Gombe da su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Fatakwal da ke jihar Rivers da Uyo da ke jihar Akwa Ibom za su kasance cikin yanayin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Akure da ke jihar Ogun da Oshodi da ke jihar Lagos za su kasance cikin yanayin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana da kuma Dakar da ke ƙasar Senegal za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 21 ga watan Agusta a shekara ta 1983 gwamnatin mulkin soja ta kama fitaccen mawaƙin Najeriya Fela Kuti a bisa zarginsa da safarar kuɗaɗe. Hakan dai ya haifar da zanga-zanga daga magoya baya wanda suke ta neman a sake shi. A kuma a rana irin ta yau ɗin 21 ga watan Agusta a shekara ta 2013 'yan ƙungiyar na tata da kayar baya suka kai hari kwalejin garin Bama, inda suka kashe mutane akalla 44, yawancinsu suka kasance ɗalibai. Harin dai na ƙungiyar da ta da kayar baya take ci gaba da kaiwa ta a yankin arewa maso gabas ya ci gaba da kamari a lokacin a Najeriya. A ƙarshe a rana irin ta 21 ga watan Agusta na shekarar 2017 aka samu kusufi na rana a faɗin ƙasar Amurka. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar shugaba Tinubu ya naɗa ministan Niger Delta tare da sauya wuraren aiki ga wasu ministoci da za a rantsar a yau Litinin. Ƙungiyar Serap ta buƙaci a dakatar da tsaffin gwamnonin da ke cikin gwamnatin tarayya da ka karɓar fansho a jihohinsu. Kwalejin fasaha ta jihar Kano za ta fara karatun digiri bayan shiga wata yarjejeniya. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar ECOWAS ta ƙi amincewa da shirin miƙa mulki na shekara 3 daga sojojin Nijar.
Mai rabon tuwon gayya ko bai ci ba ya ƙoshi.
Mai rabon tuwon gayya ko bai ci ba ya ƙoshi, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Kulawa Moni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.